Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Adandi, wallafar Fauziya Tasiu Umar, wadda aka fi sani da Umma Hairan. Mun tsaya ne a inda Samha take koda yaushe tana zuwa wurin zaman da Abdul yake zama, tana yawan kallonsa, a yayin da shi kuma yake harkar gabansa. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Jarabawa ce take tunkaro su wadda za ta kasance ta ƙarshen session, za su yi hutu mai tsayi. Hakan ba ƙaramin damuwa yake sanya ta ba, saboda ta sani za ta yi nisa da masoyinta wanda bai ma san tana yi ba. Duk wanda yake tare da Samha zuwa yanzu ya san ta shiga cakwakiyar rayuwa saboda ta yi laushi sosai, duk da har yanzu bata yarda ta nuna gazawarta ba. Kullum cikin ƙarfafawa kanta gwiwa take yi. Yau ma suna zaune a gida da yake ƙarshen sati ne, daga ita sai Rams da saurayinta Samha ɗin Na'im. Tana kwance a jikinsa yana wasa da gashin kanta, hannunsa ɗaya cikin rigarta yana shafa boobs ɗinta yana murza a hankali. Shafa ta yake yana lalubaita sosai, amma ya lura hankalinta ma ba a gurinsa yake ba. Ya lura da sauyinta cikin 'yan kwanakin nan. Zara idanunsa ya yi daga cikin rigarta, ya zara hannunsa ya fara ɓalle bra ɗin yana ƙoƙarin ɗora bakinsa a nononta. Ta rintsa idonta, cikin wata rikitacciyar murya ta ce, "Abdul, ka bari, ba na so, ba zan ji komai ba, ba wannan ne a gabana ba, damuwata ta fi gaban haka." Fasa abin da yake shirin yi yayi, ya ɗago da manyan idanunsa da suka kaɗa suka ja ya ce, "Abdul kuma Samha, waye shi? Me alaƙar ki da shi da har kike kirana da sunansa?" Miƙewa ta yi zaune, ta watsa gashinta baya, ta miƙe, daga ita sai pant, ta ɗauki doguwar riga baƙa ta sa. Matashin saurayin kyakkyawa shi ma dogo ya taso ya riƙo ta ya ce, "Ban sa laifina ba da kika juya min baya. Ɗan making love ɗin da muke yi nake rage miki, nake rage zafi, shi ma kina neman hana ni. Ko salona ya tsufa ne na sake wani?" Juyowa ta suka fuskanci juna, ta yi ajiyar zuciya tare da ɗauke siririn hawayen da yake zubo mata, ta ce, "Bayin kaina ba ne Na'im, haka nan na tsinci kaina da tsanar duk wani namiji idan ba Abdul ba. Ina son Abdallah sosai, daga kallon farko na kuma na kamu da sansa wanda yake wahalar da ni, amma shi na fahimci ma bana gabansa, baya kula ni, baya shiga harkata, duk wani abu da zan yi dan na burge sa ba ma ya ɗaga kai ya kalle ni. Me ya aibu na? Me yasa baya feeling ɗina kamar yadda kuke feelings ɗina, kuke zuzuta ni, kuke faɗa min ni kyakkyawa ce? Me yasa na kasa burge Abdul?" Ta ƙarashe maganar tana durƙushewa a gaban mirror, ta riƙe lokar jikinsa ta ce, "Na yi wa zuciyata alƙawarin zan yi haƙuri da duk wani wulaƙanci da Abdul zai yi min in dai zai so ni. Wallahi so nake yi masa na aure. Na'im, duk da yanda kake proud ɗin zaka aure ni, kana so na, amma ban taɓa jin ina son aure ba sai akan Abdul. Ina son koda so ɗaya ne na kwanta da shi a matsayin mijina. Na'im, ina so kuma zan yi alfahari idan aka ce Abdul shine namiji na farko da na mallaka kaina gaba ɗaya. Ina son jina a jikinsa." Saurin rufe mata baki ya, jikinsa na rawa ya ce, "Waye shi da yake ƙoƙarin shiga hurumi na, Samha? Waye shi? Waye ubansa a ƙasar nan? Kar ki manta babanki shine ya yi min alƙawarin aurenki, Samha. Ban ƙi ki ba, me yasa ke zaki ƙi ni? Me yasa zaki bijiro min da zancen wani? Waye shi?" Ya faɗa yana shaƙo wuyanta, idanunsa gaba ɗaya sun yo waje saboda bala'i. Ƙarar kiran wayarsa ne ya sa shi sakinta, jikinsa na rawa ya ɗauki wayar ya kara a kunnensa ya ce, "Hello Dad." Bata ji me aka ce a ɗaya ɓangaren ba saboda kukan da take ji ta yi. Ya kuma cewa, "Okay, gani nan, na je gidan Samha ne." Yana faɗin haka ya tsallake ta ya sa kayansa ya fice. Rams ce ta shigo ta ganta a zaune tana ta kuka, ta yi salati, ta ƙaraso gabanta ta ce, "Meye haka ɗin, Samha?" Riƙo hannunta ta yi ta ce, "Kowa ya kasa fahimta ta, Dad shi ɗaya ne ya fahimce ni. Da na faɗa masa ina cikin matsala ya yi min addu'a tare da bani shawarwari, kuma ya yi min alƙawarin idan ya dawo daga Japan zai zo ya ganni, idan kuma mun yi hutu shikenan, amma kowa laifina yake gani. Gani bayan ba ni na ɗora wa kaina ba." Sarai Rams ta fahimci inda ta dosa ta ce, "Naji, na san me zaki ce, ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a." Miƙewa ta ta shiga bathroom ta yi wanka ta yi sallah. Suka fita domin zuwa gurin shaƙatawa wanda ɗabi'ar Samha ce hakan, duk yammaci za ta fita Ko ita kaɗai ko ita da ƙawayenta su shaƙata su zaga garin Kano. Daga nan club suke wucewa, duk a ƙoƙarinta na ganin ta rage wa kanta damuwa saɓanin koyaushe. Yau guri ta samu ta zauna. Tana ganin Rams ta shiga filin cashiyar, amma banda ita. Sai 10 suka tafi gida. Rams tana ɓata labarin wani guy da ya karɓi lambarta a gurin. Washe gari bata shiga makaranta ba sai 11 a.m. Yau doguwar rigar farin lace ce a jikinta, ta yafa baƙin mayafi ƙarami sosai, ba ta ɗaura ɗankwali ba kasancewar ba sabonta ba ne. Hannunta ɗauke da baƙar jaka, baƙin takalmi dogo ne mai tsini. Ba ta yi wata kwalliya ba, sai dai ta yi kyau sosai. Tana zuwa hall ɗin da suke lecture ta shiga. Kowa kallonta yake cike da mamaki saboda yau ce rana ta farko da ta shigo makarantar da ɗan burbushin mutuncinta. Zama ta yi tana sauraron lecture. Rabin hankalinta yana gurin masoyinta har malamin ya gama ya fita. Yana fita ta miƙe ba tare da ta ce wa kowa komai ba, ta nufi gurin hutawar da ta san a can za ta iya samunsa. A wannan lokacin hannunta ɗauke da ɗan ƙaramin littafin nazarin halayyar ɗan adam a shari'ance. Rarraba ido ta rinƙa yi cikin zaƙuwa da son hango muradinta, amma bata hange shi ba. A saliɓe ta nemi guri ta zauna tana tunanin inda za ta neme shi. Sake miƙewa ta a sanye ta nufi department ɗinsu, sai da ta fara leƙawa ta window. Ajiyar zuciya ta yi sanda ta hange shi zaune yana danne-danne a systems ɗinsa. Cike da ƙwarin gwiwa ta nufi ƙofar da za ta sada ta da ɗakin karatun. Duk wani wanda yake ɗakin ɗaukar darasin sai da ya dawo ɗago ya zuba mata ido. Bata damu da kallon tuhumar da mamakin da ake yi mata ba. Ta fara takawa cikin takunta na isa mai ɗaukar hankali maza har zuwa gaban kujerar da yake zaune. Sallama ta masa cikin siririyar muryarta. Ya gane muryar saboda zuwa yanzu nacinta kaɗai ya isa ya sanya ya gane ta. Ɗagowa ya yi fuskarsa a sake ba kamar yadda ta tsammata ba. Sai ta ga ya ƙara faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Kin fi kyau a haka." Ajiyar zuciya ta yi tare da sake gyara zaman idonta a kasance. Ta ce, "Na gode da yabawarka, wanda zuwa yanzu ita ne burina na ga kamar kana aiki ko?" Kaɗa kansa ya yi cikin tunanin kalamanta ya ce, "Eh, amma kusan na gama, yanzu ma shirin zuwa cafeteria nake." Kyakkyawan murmushi ta sauke masa tana ƙoƙarin gyara mayafinta ta ce, "Idan ba zan zama matsala gare ka ba, don Allah ina neman izinin yi maka rakiya." Ya rufe hannunsa ya yi, idanunsa na kanta, ya ce, "Ba zai zama matsala ba in dai za ki iya tafiyar ƙasa." Ƙasa ta yi da kanta saboda ba za ta iya jure kallon ƙwayar idonsa ba. Nuna mata hanya ya suka jera suna tafi. Yana satar kallonta, ta burge shi sosai da shigarta ta yau. Haɗuwa suka yi da Jafar da Manson. Jafar ne ya kalli Manson ya ce, "Kai, yarinyar nan fa da gaske take yi wallahi. Gaskiya Abdallah ɗan sa'a ne." Manson ne ya murmushi ya ce, "Kuma da alamun nacinta zai kai ta ga nasara. Ka ga fa yanda yake sauke mata murmushi." Tafiya suke ba tare da wani ya ce da wani ƙala ba. Duk inda suka gifta sai an kalle su ana mamakin abin da ya haɗa su suke tafi kamar masoya. Nan da nan 'yan matan da ke harin Abdul suka fara shiga hankalinsu, inda su kuma samarin da suke son ta kula su suka fara tur da wannan haɗin gishirin da shiga ɗin. Suna isa cafeteria ta ja masa kujera ya zauna, ita ma ta zauna kusa da shi. Ma'aikatan restaurant ɗin suka zo, ta faɗa musu abin da za a kawo mata. Ta dube shi ta ce, "Barista, kaifa?" Duban siyayya ya ce su kawo masa sakwara. Zuge jakarta ta yi ta zari 3K ta ce ya haɗo da lemuka da ke dukkansu a gurin suke cin abinci. Ya san wanda kowa yake sha, don haka ya kawo musu. Cin abincinsa yake cikin kwanciyar hankali, lokaci zuwa lokaci yakan shafa wayarsa yar shafe. Kiran sunansa ta yi cikin sanyin murya, ya ɗago tare da bata hankalinsa. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Idan ba za ka damu ba, ina neman wata alfarma a gurinka." Limshe idonsa ya buɗe a kanta ya ce, "Ina jinki." Sake ƙaryar da murya ta ce, "Ina so ka zama abokina, ka zame min garkuwa cikin makarantar nan, kuma kamar yadda ka ce da ni na je na yi bincike akan saƙon da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, sannan na san dokokin da ya shimfiɗa wa mata musulmai. Shine nake son ka zama malamina, ka bani wani ɓangare na lokacinka domin sanar da ni abin da ban sani ba cikin addini na. Don Allah kada ka ce min a'a. Abdul, ka taimake ni ka wayar min da kai akan abin da ya zame min ɓoyayye cikin addini na." Kafe ta yi da ƙananan shanyayyen idanunsa da suke ƙara dulmiyar da ita a kogin ƙaunarsa. Yana son gano gaskiyarta. Sun daɗe a haka yana jin tausayi tare da raguwar tsanar yarinya a zuciyarsa, yadda ta kwantar da kai da murya a gaban shi tana roƙonsa kamar ba sam haɗin da ya sani ba.
Mara kirki, mara kunya, sannan mara yarda da raini ko wargi. Ka yi min shiru baka ce komai ba Abdul. Kada ka kasa yi min wannan alfarmar, dan Allah na roƙe ka. Ta faɗa tana share hawaye a idonta. Ajiyar zuciya ya sauke kansa saman plate ɗin abincin da ke gabansa ya ce, za ki samu ɗaya amma biyu sai dai ki yi haƙuri Samha, kin sani ina da abokai maza jinsin 'yan uwana wanda na san kin san wasu daga cikinsu. Saboda haka bani buƙatar mace a matsayin ƙawa, wannan ba tsari na bane. Sannan na biyu, ke ce za ki yi wa kanki garkuwa kafin wani ya yi miki ta hanyar bin dokokin Ubangiji, ta hanyar kiyaye tsiraicinki da surarki, sannan da kaucewa duk wani abu da kika san zai nisanta ki da Ubangijinki. Samha, na yarda zan zama malaminki amma da sharaɗi. Dagowa ta da sauri cikin faɗuwar gaba ta ce, wane sharaɗi ne Abdul? Murmushi ya ce, za ki daina sanya ƙananan kaya, za ki koma sanya kayanmu na gargajiya kamar atamfa, shadda, lace material da dai sauransu, sannan za ki koma sanya hijabi manya kamar yadda aya ta saukar manzon Allah tsira sallallahu alaihi wasallam, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, ya ku taron mumine, ku kiyaye kanku da iyalanku daga shiga wuta, kuma ku sanar da matayenku da 'ya'yayenku mata cewa su sanya hijabi, domin hijabi garkuwa ne ga mutuncinsu. Da fatan kin fahimce ni. Samha, ni Abdul Sa'id Katsina na yi alkawarin zan zama malaminki, amma bisa wannan sharaɗin. Idan har kin amince to ni ma na amince. Ɗagoganta ta cikin sanyin jiki ta ce, idan har hakan ya yi maka ni ma ya yi min Abdul. Na yi alkawarin zan bi umarninka kuma zan bi duk abin da ka zaɓa min a matsayin abin da ya dace da rayuwata. Ni dai burina ka aminta da ni. Murmushin jin daɗi ya yi, bai taɓa tunanin samun kanta da sauƙi haka ba. Ya miƙe ya ce, mu je cikin makaranta, gobe idan Allah ya kai mu zan taho da littattafan da za mu fara da su, ke ma ki zo cikin shiri. Ita ma miƙewa ta tana dariyar da ta bayyana kyakkyawan haƙoranta masu ɗauke da siririyar wushirya ta ce, to malam. Kallonta ya shi ma yana dariya, haka suka jera suna hira, wanda Samha ce take ɗaukowa shi kuma ya taya ta. Suna zuwa bakin department ɗinsu Samha ya tsaya yana kallonta ya ce, ki shiga ciki, ni zan wuce hostel na yi karatu. Noƙe kafaɗa ta yi tare da yin raurau da ido ta ce, ba na son rabuwa da malamina saboda duk wani motsin shi ilimi ne yake ƙara min. Kallon ta yayi tare da ɗan ɗaura fuska ya ce, ni kuma ba na son ɗalibata take yi min gardama. Ƙasa ta da gwiwoyinta tana ɗaga hannunsa saitin fuskarta ta ce, yanda ta yi maganar ne ya sa shi dariya. Yarinyar akwai sanyi hali da shiga rai. Ya lura rashin samun gatan faɗa ne da nasiha ya sa ta sangarcewa. Bata san komai ba sai kulawa haɗe da sangarta da shiririta. Shi ko ya yi alkawari zai yi duk iyakar yinsa wajen ganin ya saita wa yarinyar rayuwa daidai da addinin Islama. Dafa hannunsa ya yi saman kanta ya ce, Allah ya yi miki albarka ɗaliba ta gari. Dariya suka kuma yi, ita ma ta ɗora hannunta saman nasa ta kashe masa ido. Da ya yi isasshen murmushinsa ya janye hannunsa ya juya ya nufi hanyar da za ta sada shi da hostel ɗin, cike da jin daɗin hanyar da zai yi jihadi a sauƙaƙe ba tare da ya ɗauki takobi ba. Sai da ta daina hangensa sannan ta juya ta shiga ciki. Tana zuwa Rams ta tare ta, ganin yadda take ta zabga murmushi ta ce, ya dai Samha? Ajiyar zuciya ta tare da rungume Rams ta ce, akwai alamun nasara Rams, na fara shigar da da'awata a dabarance kuma ya karɓa. Kwashe yanda suka yi ta yi ta sanar da su, wani kallo suka yi mata na baki da hankali. Zainab ta ce, amma ban taɓa tunanin haka kika yi laushi ba sai yau. Wannan ɗan ƙaramin alhakin ya canza miki tsarin rayuwa da wata da'awarsa ta banza. Gaskiya Sama kin bayar da mu, wallahi kin bani kunya, sai ka ce shi kaɗai ne namiji ne. Ke yanzu ba za ki ji kunya ba ki saka hijabi ki zo school sannan ki zauna a gabansa ki ce ya koyar da ke karatu? Haba, ai kin faɗo da mu gaskiya. Ba ta yi yunƙurin katse ta ba har sai da ta kai aya sannan ta yi murmushin yaƙe ta ce, ina yi miki uzuri ne Zainab, saboda baki san me ya so ba. Ko da kuwa kin san sa, baki san so na gaskiya ba Rams. In dai so na gaske ne akwai sadaukarwa a cikinsa. Meye laifin dan na sadaukarwa da soyayya ta wani ɓangare na farin ciki na? Na yarda da abin da ya faɗa min saboda duk abin da Abdul zai faɗa yana faɗinsa ne akan tafarkin aya da hadisin ma'aiki. Wallahi ni fa zan iya haƙuri da komi in dai zan samu farin ciki kuma zan samu kusanci da Abdul. Zee, ina son sa fiye da duk yanda kike tunani, so ina jin sa a kowane part na jikina. Na yarda kuma na amince ƙaddarar soyayya ce ta kawo ni BUK a matsayin ɗaliba, saboda haka zan jure kowane yanayi matsawar zai zama tsanin da zai kai ni ga cikar burina. Tana kaiwa nan ta miƙe za ta fice, Rams ta yi saurin Riƙe ta cike da tausayawa aminiyar tata ta ce, "Ina son mutum mai naci akan abin da ya sa a gabansa. Samha, Allah ya cika miki burinki, kuma ni ma insha Allah zan taya ki yaɗa manufa da da'awarki." Murmushi ta tare da share kwallarta suka fita gurin da Samha ta yi parking, suka nufi shiga suka yi suka fice. Kai tsaye wani supermarket suka nufa. Nan fa Samha ta shiga lodar atamfofi da lesuka da shaddodi da hijabi. Sai da ta sai hijabi kala 12 'yan waje, sannan ta sai ɗinkakku irin namu na gida, 'yan Abba da 'yan Katsina, sannan ta ƙara dogayen riguna har da niƙab ta siya, ba wai dan ta sanya ba, sai dan ko wata zai buƙaci hakan. Yawancin kayanta da ta siya, kowane sai da ta siya masa jaka da takalmi da glass. Ita dai Ramsey 'yar kallo ta zama. Ko da suka je biyan kuɗin sun yi mamakin yawansu, haka ta karɓi account number su ta musu transfer, sannan suka fita. Sai da suka biya shagon ɗinki suka bayar aka faɗa musu kuɗin, nan ma ta bayar da rabi akan cewa nan da kwanaki 3 take son kayan. Duk dogayen riguna ta ce a yi mata, bai fi biyar ta ce a yi mata siket ba. A rayuwarta ba ta taɓa ɗaura zani ba, shi kuma siket ba ta son sa saboda yana takura cinyoyinta, saboda akwai ta da hips ba na wasa ba. Manufarta ta siyan dogayen riguna saboda kada ya ga kamar ta ƙi bin dokarsa ne, 'cause ita ɗin ba ta da wasu kaya na mutunci sai wannan white lace ɗin. Ita ma bikin 'yar ƙawar maminta aka yi, shine aka ɗinka mata. Ita da ƙyar ta karɓe sa ma, ashe za ta yi mata amfani. Suna komawa gida, sallah kawai suka yi, suka nemi abin da za su ci, kasancewar akwai mai yi mata aiki a gidan ya yi mata komi. Suna cin abincin ta miƙe ta shiga toilet, ta yi ta sanya kayan baccinta tare da fesa turare, ta matsa jikin wardrobe ɗinta ta fara jera kayan da ta siyo. Tana ɗeba tsofaffin tana bawa Rams tare da warwarewa sauran ƙawayenta. Sai da ta gama tsaf Rams ta sake gyara mata ɗakin, ta haye gida kan gado ta kwanta, sai ta ji ana taɓa ƙofar ta. Miƙewa ta ta buɗe, tunaninta Rams ce, amma sai ta ga Na'im. Ta tsaya tana ƙara masa kallo. Sai yake da manyan kaya, farin yadi da baƙin takalmi da baƙar hula. Murmushi ya sauke mata ya shigo ɗakin ya mayar da ƙofar ya rufe. Ta yarfa hannu tare da ja da baya lokacin da yake ƙoƙarin janyo ta jikinsa. Ta ce, "Baka ganewa, Na'im." Cafko ta yayi ya haɗa ta da jikinsa yana sunsunar wuyanta ya ce, "Ta ya zan gane bayan kin ki bani dama na ɗanɗana zumarki? Kin fi so na je na yi ta neman mata a waje kowa bayan kin san mijinki mabuƙaci ne." Harara ta watsa masa tare da jin wani mugun haushinsa, wai mijinta a zahiri. Ta ce, "Dama ba kai ka faɗa ba da kalmar ba da ta fi daɗi da ba kai ka faɗa ba." Bai jira rufe bakinta ba ya sanya hannunsa ya cafki boobs ɗinta da suke tsaye cikin rigar baccin. Ya fara murzawa yana shafa musu tare da ƙoƙarin fito da su daga rigar. Rintsa idonta ta yi tare da dafe kansa lokacin da ya sanya bakinsa ya fara tsotsar breast ɗinta. Ta bankare ta ce, "Wash, Na'im." Yanda yake tsotsar breast ɗin nata yana wani cizawa tare da danna kansa ya sa ƙafarta take ƙoƙarin kasa ɗaukar ta. Ta sauri ya zara rigar jikinta, ya kashe fitilar ɗakin, ya ɗora ta a gado, ya ci gaba da tsotse ta yana shafa ko'ina na jikinta da hannunsa. Hannunta ya ɗauka ya ɗora saman wandonsa. Daidai saitin penis ɗinsa ta ji yadda 'yar ƙaramar abarsa ta miƙe sosai ta yi tsayi. Ta cafka da sauri tana ƙoƙarin kwance ta zugen wandonsa, ya kuwa taimaka mata ta kwance, ta tattaro ta matse a hannunta. Ya saki ƙara mai sauƙin sauti ya fara ƙoƙarin tura hannunsa cikin jiƙaƙƙen gabanta da ya tara ruwa. Ta yi saurin riƙe hannunsa ta janye jikinta ta ce, "A'a, ni dai gaskiya ba na son, na faɗa maka." Ɗagowa ya jikinsa na rawa ya ce, "Ki yi haƙuri ki bani free tea, ni ne fa mai gurin na Allah, ina jin feelings sosai kin ji." Girgiza masa kai ta ce, "A'a, ni dai bana so, ni bana son zina, mu dai yi romance ɗin har kowa ya samu gamsuwa." Bai sake yi mata magana ba, ya mirgina gefe ya ɗago ta ya saita bakinta a kan joystick ɗinsa ya sa mata a baki. Ta kama da sauri ta fara tsotsarta tana lasarta, yana sakin ajiyar zuciya yana nishi yana faɗin, "Pretty daɗi, wayyo, ki ci gaba sweetheart." Sai da ta ji zai kawo sannan ta zara daga bakinta ya yi tsartuwarsa a waje, ya kamo ta ya matse a jikinsa ya ce, "Wow baby, kin iya, me yasa ba za ki bar ni na shiga jikinki ba? Akwai daɗi fa sosai, idan kika ji daɗinsa ba za ki so na daina miki ba." Girgiza masa kai ta yayi raurau da ido zai yi kuka, ya miƙe kawai ya juya ta ya ci gaba da tsotsarta yana jin daɗi.
Ita ma tana ji sosai, rayuwar tana yi mata daɗi idan tana making love da Na'im. Yanda yake sarrafa boobs ɗinta, yake shafa gabanta, yana sauke numfashi, yana zagaye gurinsa da yatsansa. Yana jin yadda ruwa yake bulbula yana cika hannunsa. Mugun son shigarta yake, amma bai isa ya yi mata dole ba. Janye hannunsa ya daga gabanta ya kai bakinsa gurin yana tsotsa tare da tura harshensa. Ta ƙanƙame shi sosai saboda zafi zafin da take ji. Ta ce, "Na'im, ka bari, da zafi." Bai bari ba, ya ci gaba da yi mata da harshensa, yana karkaɗawa, yana tsotsa, yana zuƙowa da wani irin rikitaccen salo na rintsa idonta. Jikinta na rawa, ta danna kansa da ƙarfi ta saki wata ƙara. Ya ɗago idanunsa ya zuba mata ido. Har yanzu jikinta rawa yake, tana sauke ajiyar zuciya. Sai da ya ji ta gama release ɗinta gaba ɗaya sannan ya haura samanta ya kwanta luf, hannunsa riƙe da mai daidaiton boobs ɗinta cikakku masu ɗaukan hankali, irin masu faɗin nan. Ta ƙasa ɗago shayar mamace ta yi basa zubewa. Ya sake yi sanya harshensa yana lasar nipples ɗinta yana kallonta yadda ta limshe ido, yana mamakin dalilin da ya sa ta ƙi yarda ya shige ta bayan daga ganin yadda take tana buƙatar susa a gurin. Penis ɗinsa ya kama ya fara goga mata a saman gabanta. Suka ja wani nishi tare da suna jin wani mugun daɗi. Ta ce, "Wayyo na Allah, daɗi! Allah ka nuna min ranar da mijina zai sa min wannan abun. Da ganinta za ta yi daɗi. Na'im, amma taka ƙarama ce ko ta kowa ma haka take?" Bakinsa ya ɗora saman nata ya ce, "A'a, kowa da irin halittarsa. Ni tawa ba ta da girma amma tana da aiki sosai, za ta jiyar da ke daɗi. Samha, na ce ki yarda a yi bikinmu ki ƙarasa karatunki a gidana kin ƙi, kuma dukkanmu muna buƙatar juna, please." Kawar da kanta ta yi tare da ture shi. Bata san me yasa bata jin son auren Na'im tun kafin ma ta faɗa soyayyar Abdul ba. Bata taɓa son Na'im da aure ba. Bathroom ta shiga ta kulle, ta yi wanka, ta fito ta shimfiɗa sallaya ta tayar da sallah. Yana kwance yana kallon ta har ta idar ta yi wuturi, ta ci gaba da kai kukanta ga Allah. Tun yana kallon ta yana mamakin halinta har bacci ya ɗauke ta. Iskancin da tantirancin da shaye-shaye, idan aka samu Samha a cikin mata to an rufe gate, amma ba ta wasa da abin da ya shafi tsakaninta da mahaliccinta. Sannan ta ƙi aminta da sex, kuma ta ƙi yarda ta ɗanɗana garɗi giya ko sau ɗaya. Bata dai da concern da ƙwayoyinta ko syrup bata sha, duk ta ce na ƙananan yara ne. Ta fitar da dubu ɗari riƙa don ta hau gajimare, wannan ba komai ba ne a gurinta ba. Amma ba ta gama ba sai 2 na dare ta koma ta shige jikinsa ta kwanta tare da yin addu'ar bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Ko cikin baccinta mafarkin Abdul ne, wai ga su nan saman doki sun fita kilisa suna zaga wani lambu. Ya sauka daga nan kan nasa dokin ya jawo nata linzami ya tsaya, ya sanya hannunsa ya ɗago ta kamar wata 'yar bebi, ya nufi wani guri da aka yi shimfiɗa da wani kilishi mai taushi ya kwantar da ita, ya koma saitin fuskarta ya ɗora kafaɗarsa a ƙirjinta, ya haɗa bakinta da nashi tare da rufe mata hanci da nasa hancin. Ta ja numfashi mai ƙarfi wanda ya daidai da ƙwalla kiran sallah asuba a kunnenta. Ta yi juyi a jikin Na'im ta ce, "Mai Abdul, kana da kyau." Rufe mata baki ya, zuciyarsa na tafasa, ya miƙe ya nufi bathroom. Ita ma ta buɗe idonta ta tuna ashe fa da Na'im take kwance. Ta langwabar da kai gefe tana ajiyar zuciya ta ce, "Ba laifina ba ne, son ka ne mai Abdul, ina son ka." Daidai lokacin ya fito ya ɗauki sallaya ya tada sallah. Ita ma ta shiga ta fito ta yi raka'a ta fijir, ta zauna ta yi zikirinta da abubuwan da ta mayar farilla a gurinta na addu'o'i, sannan ta yi sallar asuba, ta yi azkar, ta miƙe ta shiga wanka saboda lecture ran safe gare ta. Ta fito bata damu da ganinsa a tuɓe ba yana shafa joystick ɗinsa ba. Tana nufiya mirror ta ɗauki lotion ta fara shafawa. Ya taso ya nufo ta, ta yi saurin ɗaga masa hannu ta ce, "Kada ka zo min nan, ina da abin da ya fi ka mahimmanci a wannan lokacin. Abdul nasa yana can yana tunanin zuwa na, ba zan ɓata masa lokaci ba saboda shi yana da kima a gurina." Ɗora hannunsa ya akan bakinta ya ce, "Na ji, ya isa haka, bana son wulaƙanci da cin fuska. Ba zan hana ki wahalar da zuciyarki ba, amma ki sa a ranki Na'im shine mijinki."
Tsaki ta ja ta ci gaba da shirinta, shi ma kayansa ya ɗauka ya sa. Ya ɗauki key ɗin motarsa ya zari wrappers ta dubu dubu guda uku ya ajiye mata ya ce, "Zan kwana 2 ban zo ba saboda zan je China, ba don kin ƙi ba kin ga da tare za mu tafi kawai." Bata ɗaga kai ta kalle shi ba balle ya sa ran za ta amsa masa. Ya matso ya sumbaci kuncinta ya ce, "Sai fa na ɗanɗani zaƙin ruwan ki ko kina so ko ba kya so yarinya, gara ma ki saki ranki. Ni cikin jin daɗi, ba zan yi miki dole ba saboda ina da mata da yawa da nake rage zafi da su, duk da na san ba za su yi daɗin ki da zumar ki ba. Ruwanki har wani garɗi yake yi." Ficewa ya daga ɗakin yana mata fito haushi da takaici. Bai barta ta yi masa magana ba, wai yana da mata da yawa da yake rage zafi da su, to zai ci ubansa wannan karon ko sex chat ɗin ba za su yi ba. Shirinta ta fara yi bayan ta shafa mai, ta ɗauki wata doguwar riga milk, ta ɗauki ribbon kalar rigar, ta ɗaura gashinta, ta sa barima ƙaramar gold a kunnenta, ta ɗaura agogo tare da zuba zobuna gold da azurfa a hannunta. Nan da nan ta ɗauki da kyau mai fitina kallon kanta ta yi a dressing mirror, ita kanta ta san ta yi kyau, ta yi wa kanta murmushi. Ta ɗauki hijab milk ta sa, ta saki niƙaf ɗin jikinsa, ta ɗauki glass siriri mai matsakaicin kallo milk ta sanya, ta kalli kanta a madubi tare da sakin ajiyar zuciya. Jinta take kamar ba ita ba. Jaka ta ɗauka da takalmin milk, ta juya za ta ɗauki wayoyinta, sai ta ga Zainab da Ram suna kallonta cike da mamaki. Ba ta tsaya jin abin da za su ce ba, ta fice ta ɗauki ƙur'aninta mai ta sanya a jaka ta ce, "Ina jiran ku a waje." Ta fice. Rams ta fara fitowa, ita ma ta saka wani ɗan madaidaicin hijab ta sa, ta bi bayanta. Zainab, Nadiya da Suru suka kwashe da dariya. Suru ta ce, "Kaga yan abu Yarima a sha kiɗa." Su mata an yi asara, babu ra'ayi kai sai na wani. Da haka suka fita, ko a hanya tsiya suke yi mata, amma banda Rams, saboda ita dama saboda Sama take yin komi, amma ba tarbiyyar gidansu ba ce, mahaifinta akwai tsanani wajen tarbiyya. Hakan ne yasa ta zaɓi zaman hostel saboda ta sheƙe ayarta san ranta, wanda bayan haɗuwarsu da Samha ta ce ta dawo gidanta suke iya shegen su san ransu. Suna zuwa makarantar ta yi parking suka fito, ita ce ƙarshen fitowa. Aiko ɗalibai suka zuba musu ido, masu zinɗansu na yi, masu yi musu dariya na yi. Bata damu da kallon da ake yi musu ba, ta nufi department ɗinsu hankalinta kwance, burinta kawai ta burge Abdul. A ƙa'ida ƙarfe 8 Malam Mus'ab yake shigowa, amma saboda labarin da aka je aka isar masa na Samha ta saka hijab yau, bai iya bari lokacin ya cika ba. Ya nufo department ɗin nasu, lokacin tana zaune tana duba handout ɗinsa saboda gwaji zai yi musu. Ta ɗage niƙaf ɗin sai ta bar tabaran wanda kusan dole ya zame mata saboda tana da 'yar matsalar idanu. Kai tsaye yana shigowa kusa da ita ya je ya tsaya yana ƙare mata kallo tare da faɗin, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya nufi wannan baiwa tasa da gane gaskiya." Ajiyar numfashi ya sunkuyar da fuskar ta daidai fuskar ya sunkuyar da fuskar shi daidai fuskar ta ya ce, "Samha Sa'ad ɗan doki." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna jin yadda take kayawa a cikin littafin da muke kawo muku mai suna Adandi. Littafi wanda ya haɗa abubuwa daban-daban, kuna dai ji gashi Samha daga faɗawa soyayyar wannan saurayi har ta fara ƙoƙarin canza ɗabi'unta. Ya abin zai kaya? Shin wai jihadi shi zai yi ne ko shi ma zai so ta? Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Ku ci gaba da bibiyar shirinmu don kasancewa tare da mu.